Wa Malik wal Abbas aqra'u minhum wa Alqamatu nilu ata'an faqurribu wa kullun lahu ma libna harbin wa innama yughayyiruni man hazzuhu zal muhabbabu sallallahu alaihi wa alihi wasallam. So ya ce da annabi yana kyauta, ya ba Abu Sufyan raƙumi 100, ya ba Safwan raƙumi 100, ya ba wani raƙumi 100, ya ba wani raƙumi 100, ya ba Shehu ya ce abin yayi ta ba da ɗari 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 ɗari. Ƙarshe har mutanen Madina suka ga duk an raba ganima, suka ce to mu ga an zo da mu yaƙi, kuma da mu aka ci nasara, kuma ganima an kwashe an ba da, ko me za a ba mu? Sai masu kawo rahoto suka gaya wa Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam, ba dan bai sani ba. Sai manzo Allah sa aka aza masa mimbari, ya hau mimbarin, ya ce na ji abin da mutanen Madina kuka ce. Suka ce wallahi yara ne ya Rasulullah, mu ba muka ce ba, yara ne suka wannan magana. Manzo Allah ce koma waye ba komai, amma abin da nake so da ku yanzu ba za ku haƙura ba mutane su tafi gida da shanu da raƙumma da kuɗi da bayi, wa tarji'una bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, ku ku koma gida da manzon Allah ne musu kyautar shanu da raƙumma, ni ko na ba ku kaina. Kyau ce ni babban abin da nake kishi wa'anda annabi ya ba su kanshi su ne mutanen Madina. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce almahaya mahayakum wal mamatu mamatukum. Rayuwa ta taku ce ku mutanen Madina. Bayan na yi wafati ma ni naku ne. Laula alhijratu lakuntum ra'an min al-ansar. Manzo Allah ce ba dan hijira ba da ni ma dan Madina ne. Saboda haka na ba ku kaina. Manzo Allah yayi kyauta, yayi kyauta har ya ba da kai nai kyauta. Ka taba jin wanda ya ba da kai shi kyauta? To sai sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam. Sai wai na gaya mana a min mabda'il kaunain lam ya'alu naqatan abarru wa awfa minka ya khayra man bazal. Tunda Allah ya kirkiri halitta, wani mai kyauta, wani mai cika kyauta ya cika alkawali, ba a halittu wanda ya taba hawan raƙuma kamar Annabi Muhammadu. A ga wani ya hau raƙuma wanda ya fi kowa kyauta duniya da lahira, Allah bai taɓa yin kamar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam. Saboda kyautansa sai da ya tabbatar da cewa ai duk abin da ake ba da ba Allah ke bayarwa ba, sai ya ce Allahul mu'udi inna ma ana al-qasim wallahu al-mu'udi. Maza Allah ce ni ke raba kayan, shi Allah in ya ba da ni yake ba. Duk abin da kaga ya je hannunka ko hannunki ko gidanka ko gidanku ko an baka ko an baki, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ne ya ba da. Kaga kurewar kyauta kenan, kurewar kyauta kenan. Ba abin da annabi bai ba da ba. Zan sai Malam Abdullahi ke gaya mana manzo Allah har Jibril ya ba da, yayi ma Hassan dan Sabit liƙe da Jibril. In aka yi waƙa ai sai a dan liƙa wasu canji go. Shi manzo Allah da aka yi masa yabo, da Hassan ya masa yabo, ya masa yabo, yana cewa, yana yaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, yana cewa fa ahsanu minka lam tara qattu aini wa ajmalu minka lam talid an-nisa'u ولدت مبرعا من كل عيب كأنك قد خلقت كما تشاء فإن أبي ووالده وعرضي لعرض محمد منكم وقاء هجوت محمدا فأجبت عنه وعند الله في ذاك الجزاء هجوت مباركا برا حنيفا أمين الله شيمته الوفاء أتحجوه ولست له بكبء فخيركما لشركما الفداء. يفدي النبي، يفدي النبي. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ihduhum wa hajjuhum fa inna ruhal qudus ma'ak. Kayi masu zambo, ka zage su, Jibril na tare da kai, na liƙa maka shi. Yadda Allah subhanahu wataala ba Annabi Isa alaihi salam Jibrilu ya ce yana tare da shi ko da yaushe, haka Annabi ya ba Hassan dan Sabit Jibrilu. Sai ga Hassan yana cewa wa Jibrilun aminullahi fina wa ruhul qudus laysa lahu kifa'u. Yau ga Jibrilu ma an ba mu. Yanzu in zaka je kabarin Hassan dan Sabit zaka samu Jibrilu a wurin, Annabi ya ba da shi, kuma hakan ba zai hana ka gan shi nan wurin maulidi ba. An gane maganan ko? Duk cikin kyautar ne an ba shi. Duk inda Annabi ya mika Jibril yana can ya ba da shi kyauta. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake kyauta wadda take girgiza hankali. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi ma wani mutum kyauta, kyautan har sai da ta ruɗa shi. Yanzu nan sai Malam Abdullahi ya gaya mana Da Annabi ya ce masa Safwan bin Umayya ta ka musulunta, sai ya ce wa Annabi gaskiya a banne in ɗan yi tunani. Manzo Allah ce to har zuwa yaushe? Ce ko sati 2 ko 3. Manzo Allah ce na baka wata 4 kai ta tunani. Yana ta tunanin aka dawo yaƙi, ya zo iske dukiya ta shanu da raƙuma. Wani ƙaunin an ce raƙuma 4,000 ne aje, kamar yadda alƙali ya faɗa a cikin Ashifa. Raƙumi 4,000 da ya kalla, manzo Allah ya ce masa kana so? Ya ce ina so. Manzo Allah ce ɗauki na baka. Ya ce ka bani? Manzo Allah ce na baka. An ce da ya kwasa a guje sai kawai ci gaba da kira. Shi har ya yi, shi yanzu ba ta magana imani yake ba, shi ya riga ya imani. Sai ya shiga gari yana ya qaumi aminu bi Muhammadin fa innahu wajadtuhu yahdi hadi yamalla ya hashal faqa. Ya ku mutane, ku imani da Annabi Muhammad, iske shi ne yana kyauta kyautar wanda bai tsoron talauci. Da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wani ya zo ya ce ka bani, manzo Allah ya bashi raƙumi 500. Shi yana cewa tara akaran yu'di bi wajhin muqassami. Kaga manzo Allah yana raba akaru, in ka dace akaru raƙumi 500 abin da ya gaba haka manzo Allah ke zubawa, ga huskar shi sake. Fa yu'di wala yubqi wa ghayra munaqizin. Manzo Allah yana badawa bai riƙewa, kuma bai cewa ɗazuna baka ka dawo a ƙara maka. Sai ya baka, ya baka, ya baka, har ma sai ka riƙa ɗan ɓoyewa haka. Sahabbai suka ce wallahi wani lokaci in Annabi yana diba haka sai mu ɗan riƙa ɓoyewa dan kai ya ƙara ma. An baka, an baka, an baka, sai ka ji tsoron ma in aka ƙara ganin ka za a ƙara maka ne. Sallallahu alaihi wa sallam. Da Annabi ya bashi raƙumi 500 ya kora ya kai gida, ya dawo ya gode, manzo Allah ya ƙara mai 500 ya kai, ya dawo ya gode aka ƙara mai 500 ya kai, ya dawo ya gode aka ƙara mai 2,000 kenan. Aka ce ka koma, ya ce wallahi bai ƙara gani na, ba zan ƙara komawa ba, saboda da na je zai bani ne. Sallallahu alaihi wa sallam. Haka Annabi yake kyauta, kyautar ta wuce kyautar mai tunani, ta kai duk lissafin ka in Annabi ya kyauta. Halimatu Sa'diyya radiyallahu anha a yaƙin Hawazin ta zo yin manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam, ta ce masa Rasulullah, mutanen Hawazin kabila ta ne aka kama, mutum 6,000 aka kama, za a fara rabawa. Manzo Allah ce na baki su duka kyauta. An samu kuɗi sun kai dinari, ya kai awon dinari 600,000. Manzo Allah ya bata su kyauta. Yanzu ina ga ya haura tiriliyan kuɗi. A wuri guda manzo Allah ya miƙa mata kyauta ta tafi. Duk duniya ka taɓa ganin irin mai wannan kyautar? An kawo dukiyan Bahrain aka zuba ta a cikin masallacin Annabi. An ce wanda ke can kusurwa bai ganin na can kusurwa, na can bai ganin na can saboda tarin zinari. Manzo Allah ya ce kowa ya cika bargo ya tafi da shi. Kakka ɗibi wanda ya fi ƙarfinka, amma ka cika. Allah saka Malam Usman Jari da alkhairi, yana yabo yana cewa an min manzo Allah Abbasu ya kwashi gwal kamar tsamiya. Manzo Allah ce ɗibi kawai. Ya ɗiba ya cika, ya cika, ya cika. Yayyayyayi ya ɗaga ya ji bai ɗaguwa, kuma ya buɗe ya ƙara. Ya ɗaure, ya cira, ya cira, ya ji bai ɗaguwa, ya ce kama mani ya Rasulullah. Annabi ya ce ba zan kama maka ba. Ya ce to ka bari wani ya kama maka. Manzo Allah ce ko ba zan bari wani ya kama maka ba. Ya ce to ya za a yi? Manzo Allah ce ɗibi wanda za ka yi ɗauka dai. Ya kwance, yayi kamar ya rage, yayi kamar ya rage, ya ɗaure. Ya cira, ya ce kama man dai. Manzo Allah ce a'a. Da ya ɗaga sai ya ɗaga kayan shi kawai aza a kai ya tafi gida. Manzo Allah ya murmushi sallallahu alaihi wasallama. Haka Annabi yake kyauta. To haka kuma ake son mu zamo. Kyautar nan ta Annabi sallallahu alaihi wasallama, kai iyaka iyawa ka da Annabi yana da abin da ake iyawa, yana da abin da ba a iyawa. Shehu yana cewa kaga walakin tifa asarihi, kaga biyayya gurabun Annabi ɗin nan wallahi wahala gare su. Kai dai ka riƙe soyayya, kai koyi gwalgwado. In ka kwashe kuɗinka ka ba da, kai ana iya samun matsala ko? Imanin ka bai wuce bakin nan welcome to Katsina ba. Sai ka tattaro abin ka riƙe, ka ɗan ba da abin da zaka iya badawa. La tastahayu min ina'il qalil. Kar ku ji kunyar ba da kaɗan, ko ya ne ka ba da. Ana son a ba da ɗin. Manzo Allah yana badawa kuma bai yin tunanin me ya ba da. Ko saboda haka ɗan uwa, wannan maƙala tana daidai da halin da muke ciki yanzu, kuma mu ciyar wannan ba ƙaramin alkhairi gare ta ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa banda duk duniya ban ga abin da ya kai ziyara alkhairi. Sai manzo Allah ya ce sai dai ko ciyarwa. Kaga ciyarwa ba ƙaramin alkhairi gare ta ba.
Wani ya tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce su wane ne mafi alkhairin mutane? Yace khairun nasi man at'ama ta'ama wa afsha salama wa salla bil laili wan nas niyam. Kaga mafi alkhairin mutane masu ciyar da abinci, masu yaɗa sallama ana gaisa da su. Ai duk wanda yake dan raba ana gaisa da shi, to ya Allah da wata rana ya dan cire wani abu ya ba da. Ko duk wanda kaga ya riƙe hannu ne ma bai iya miƙa ma ku gaisa, to ya kake tunanin wani abu zai fito? An gane ko? Amma in yana dan miƙa hannu ana gaisa, wata rana sai ya miƙo tare da wani abu ko? To kaga sirrin kyauta kenan. Manzo Allah yana son al'umma su kasance masu kyauta. Sahabban manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam sun koyi haka, kyauta suke yi, kowa sai ya ba wanda bai da shi. Sai da ya gaya mana yanzu aka yi magana kyauta sai mutum ya riƙa tunanin Alhaji wane da Alhaji wane. A'a, da kai ake. In manzo Allah ce masa sahabbai ai kyauta, wani zuwa yake ya yo icce ya saida ya kawo naira ka 100 daidai take da 100,000 malam wane ko Alhaji wane. Shi in ya ba da 100,000 ba wani abu ba ne wurin shi, kai kuma ɗarin tana da ɗan wahala, naira 100. Wani in ya ba da miliyan 1 ka ba da naira 10 sai a baku lada iri guda ko ma ka fi, saboda kai goman cikin jikinka ka hiddo ta. Shi ko miliyan 1 ɗin ma bai san ma ya bayar ba. An gane ku? Akwai irin wannan. Saboda haka ƴan uwa sai mun riƙe kuma mun yi kyauta ko mun taimaka ma maƙwabtanmu na kusa, fal aqrabu fal aqrab, wanda yake kusa da kai. Sai dai ya gaya mana yanzu muna ta kullum kuka ake yi, gwamnati ta ba gwamnati ba, kai ɗin me kai? Naira ka 10 wa ya ci naira ciki? In ka samu shinkafa buhu guda, ka yi ƙoƙari ko rabin tiya wani ya samu cikinta. In ka samu naira 100, ka yi ƙoƙari wani ya samu naira 10. In ka samu naira 200, ka yi ƙoƙari wani ya samu naira 20. Wannan shine ɗabi'an da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yake so mu yi, kuma yana son mu tausaya ma junanmu. Kadda mu bari mutanenmu su riƙa shiga matsaltsalu da tashin hankali. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ga wasu mutanen Yaman sun zo wurinsa cikin wani yanayi na yunwa da damuwa. Sahabbai suka ce ba mu taɓa ganin annabi cikin damuwa ba irin wannan rana. Ya damu ƙwarai. Manzo Allah ya aza minbari ya hau ya ce ku taimaka musu. Ya ce da aka wannan ya kawo dabino, wannan ya kawo kaza, da aka tara wannan ya kawo kaya, sai muka ga fuskar annabi na walƙiya tana haske. Manzo Allah ya ji daɗi, ya ga ana badawa. Wannan badawan yana ƙayatar da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Saboda haka yan uwa mu yi ƙoƙari mu zama masu kyauta. Kyauta tana daga cikin manyan ɗabi'u da halaye na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ko mu kyautata wa maƙwabtanmu, kada mu bari maƙwabtanmu su shiga matsala. Har annabi yana gaya ma ummina Aisha yana ta ƙara ma miyar ki ruwa don ki ɗan taimaka wa maƙwabcinki. Maƙwabciyarka, maƙwabciyarki, kin dafa abinci ta ji ƙanshi baki bata komai ba, kin zalunce ta, kin cuce ta, sai Allah ya tambaye ki fa. Haƙƙi ne. Akwai maƙwabci mai haƙƙi uku, akwai mai haƙƙi biyu, akwai mai haƙƙi ɗaya, ko ga su nan da yawa. Saboda haka kyautan nan a kiyaye ta ƙwarai, a kula da ita. Sai dai a Malam Abdulaziz Turaruka ya yi mana bayani kan irin yadda ya kamata mu kasance masu taimako. Allah subhanahu wa ta'ala yana taimakon mai taimako. In kana taimakawa sai Allah taimaka maka. Sannan kuma ana son ka zamo zuciyarka tana da kyau, ko zuciyarka tana da kyau wurin taimakon ka riƙa sa zuciya mai kyau, ka kuma kai aikin ka biyo baya ka lalata. La tubdilu sadaqatukum bil manni wal ka a ba da kuma a dawo a ɗan bi da an gane ko?
Allah saka da alkhairi.
Yawwa, ka ce nan wurin duk sati sai ya biyo ta nan mun mai kaza ko? A to kai kullum sai an ma kaza. Wanda ya ma ka taɓa jin ya waɗi ko? Kai kullum sai Allah ya baka. Kuma ba da wannan da kake ita ke sa Allah yana baka. Wannan ba da da kake, mu gane wannan, kar ka ɗauka cewa in ka ba da. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa hadiyatullahi alal mu'mini as-sa'il ala babihi. Kyauta Allah a san ga mumini mai roƙo, mai bara ƙofa gidanka, mai bara ya sallama, dan Allah ya taimaka, kyauta. Kayan da za a ɗauka a kai ma lahira, jibgi da ba iyaka za ka ɗauka, sai wani ya ce ɗan ka in kama maka. Ai ko ya rage maka aiki. Ka gode ma Allah kullum. Maulana Sheikh Dahiru Imam yana cewa ka gode ma Allah, kai ake zomawa ba kai ke zuwa ba. Ka gane? Ka gode ma Allah, kai ake matsa mawa ba kake zuwa ka matsa ba. Ko kullum yadul ulya khairun min yadis sufla.
Ka riƙa badawa, ko ba sai ka bada tun daga gida, abinda ka ci, abinda ka ba ƴaƴanka, abinda ka ba matarka, abinda ka ba danginka, ƴan uwanka. Kada kuma mutum ya zama giginya ake ta inuwar giginya, sai a miƙa can nesa, ga ɗan uwa nan yunwa za ta kashe shi, sai ka bari yara suka kawo buhun shinkafa. Da Allah ka ai haka, kar ka bari ya mutu ka kawo shinkafa. Dan Allah ka bashi ita tun yana da rai ya ci, ka taimaka mashi dan Allah, ka bashi abinci ya ci da rai nai, ba sai ya mutu ba ka sa a yi runwa a kawo shinkafa da lemu. Ƙarshe waɗannan abin da ka kawo su ne suka kashe shi, rashin su. Amma yanzu shikenan kuma ana saka kawo dan a ce ai lahiya ba lahiya lau ba. Ka taimaka ma dangi, ka taimaka ma na kusa, ka taimaka ma duk wanda yake buƙatar taimako da irin abin da Allah ya hore maka. Wa mimma razaqnahum yunfiquna. Shehul Islam yana cewa Allah yana ba kowa irin abin da zai ba da. Mai kuɗi da Allah ya ba da kuɗi, mai hikima ya amfani da ita, ita ce abin da Allah azurta shi ya ba da. Wanda yake da ilimi shine Allah ya azurta shi ya ciyar. Wanda yake da kowa da irin abin da yake da shi ko ya ba mutane wannan abin. To sai Allah ya taimake mu mu haɗa kai baki ɗayan mu, za mu cimma guri.
Eh, da ya ce duk wanda bai sabo ba ɗan wuta ne. Kasan da yawa malamai suke fitan abu, sai mutum ya tashi ya ce wani ya ce kaza. To maganar da yake nufi ba kuma cewa ya a yi saɓo ba, ko ba cewa ya Allah ya ce a yi saɓo ba, ba kuma yana nufin manzon Allah ya ce a yi saɓo ba. Shi dai in mutum wannan al'umma da ba mai saɓo, wai an ce sunan Allah al-Ghafur kuma sai ya samu tawaya. Dole ne Allah bai ce a yi saɓon ba, amma wajibi ne kuma sai an samu masu saɓon, masu neman tuba, suna neman Allah ya gafarta musu. Idan mutane su fahimci abin da ake, da yawa za ka ga bawan Allah ya yi magana, sai ka ga an tashi an ce da ita, an ɗora ta ba inda ya kamata a ɗora ba, domin me? Dama wani cikin zuciyar shi akwai ƙaiƙan mutum domin ya ɓata mashi suna. Ina fatan kila mutane za su ɗan fahimta kuma a yi haƙuri da karambanin dare.
Allah ya saka da alkhairi. A Shek Malam Abdulaziz Turaruka ya warware mana wata magana ko ya ɗan ƙarin haske domin kada ta sanya wani ya shiga wani yanayi. Amma dai kamar yadda aka sani, dama malamin ya magana ba kowa ke fahimta inda aka dosa ba. Wani mushawa Ali Harazimi radiyallahu anhu yana magana na cewa wane ne malami, sai ce man yudahal mushkila wa yashkila alwadiha, wanda ke malami wanda zai magana ga abin da yake karara ya sa ka rikici ka kasa ganewa kai in yayi magana, ko kuma abin da yake da rikici ya warware shi ake ce malami. To muna fatan Allah ya saka malam da alkhairi. Insha Allah yanzu kafin mu miƙa abin magana zuwa wajen Sheikh Malam Mustapha Shaistawa, akwai wakilin mai girma mai gari da ya samu halartar wannan farfajiya mai albarka. Allah ya saka masa alkhairi. Kuma shi mai gari yana ba da uzuri akan wata rasuwa da aka masa. Muna fatan Allah ya ji ƙarai, Allah ya ji kan musulmai, albarkacin manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam. Lalle wannan waje ya cika da fuskoki masu albarka, ga sunan nesa da kusa, kowa manzo Allah ya san da zuwansa. Muna fatan Allah ya saka ma kowa da alkhairi albarkacin sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam. Kafin ni kafin magana wurin a Sheikh Malam Mustapha, akwai mai sahabbai wanda za mu ba sa minti 1, 2 zuwa 3 har 4 ya yi mana shera ya wasa mu a cikin sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam da sauran janabin bayan Allah. Malam mai sahabbai a tafaddal mashkur. Muna ban kwana Sheikh Malam Aziz Turaruka, Sheikh Malam Abdullahi Ɗaki Tara, Allah ya kiyaye da ku da tawagar ku, Allah ya kai mu lafiya insha Allah. Sai dai akwai.
بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Amsa waƙa Shehu Tijjani radiyallahu anhu, tunda muna ƙarshe ƙarshen watan da Allah subhanahu wa ta'ala ya hore mana shi. Ya kanzal auliya, ya alfahari na Shehu Tijjani. Ya kanzal auliya, ya alfahari na Shehu Tijjani. Da tsira rabbi gurin bawanka na farko. Da tsira rabbi gurin bawanka na farko. Kuma shi ne mursalin farko da ka aiko. Duka biya uka rai suka ɗauko. Nurin la Amadu farko kakabun Amadu Sani. Ya alfahari na. Sa'a da mace haske bisa haske. Sannan a sahabihi da kake wata ke. Sirrin al-Mustapha sun samu cikakke. Su jigo ne abin duk wanda ya zama ya duba Ƙur'ani. Assalamu alaika ya qutbul makatumi. Khatimul Muhammadi sannan ka imani.
Da Abdul na zo ba ni da komi. Waƙe ne zane na yaba maka sai dai gane mai rauni. Ya zani iya abin ya yi mani girma. Don sada na yunkura sai in rasa dama. Yin murna ta ka mai kowa ni ka nema. Ta halarto lamarin da yawa da cewa na ga Usmani. Gane matsayin ka ne ya kori gamanya. Allahu ya sha maki ɓuya bisa ɓuya. Tintin ƙarfinsa ya ɗaura maka kaya. Kuma ƙarfin da ya sa ya iya maka min kai ne ka Tijjani. Kai ke da tasarrufi a cikin duka bayi. Dukkan nan auliya sallama maka sun yi. Yadda duk suka ji ka to ka wuce haka nauyi. Gano ka haƙiƙani sai a barwa wanda ya yi karambani. Jaran ya ga annabi a abisan gona. Ya ce Ahmad Tijjani maraba da ɗana. Kai ka zama warisin dukkan sha'anina. Na lamince maka duk abin da kake so babu mai sani. Lamince mai wadatar ɓoye da fili. Ya yi mai izini da an fi kamali bilali. Shi ne matsayin ciyarwa a kowane hali. Ya lamince masa matsayin gana mai mulki Sulaimani. Na ya ce masa ashabi ka ashabi. Fuqara uka fuqara Tijani habibi. Mabiyanka a ko'ina ni ne suka bibi. Mafahumin dai anan shi ma shi ne haka dai rudani. Kuma ya ɗauke wa almajirai na sabinci. Kunci na sanin muƙamin su ko na abinci. Ya gaya masa kan magauta da ke hana barci. A cikin duka matsala sai ya ba su solution babu ruɗani. Ya majingina annabi girmama ka girma ne.
Ya majingina annabi girmama ka girma ne.
Ya Ubangiji hasken zuciya da hasken ka za ni tsara waƙa kan martabar aiki ne.
Ya majingina annabi girmama ka girma ne.
Ku ga masu saurare ya rama kuma lahu, ku tsaya ne arshi duk da ni bagwari ne.
Ya majingina annabi girmama ka girma ne.
To annabi mu Allah ya ɗaukaka shi kan komai har akan ma'aika zancen da tabbatacce ne.
Ya majingina annabi girmama ka girma ne.
Kuma ni cikar ma'aiki ko yana cikin ulul azumi in ya zo a fadar babu mutum muridi ne.
Ya majingina annabi girmama ka girma ne.
Ya wuce a ce za a tsaya a bada ma hujja ko ga jahili fifikon ga bayyananne ne.
Ya majingina annabi girmama ka girma ne.
Kuma in ka duba Ƙur'ani kai ta da buri malam za ka san hakan in dai hankalin ka tanni ne.
Ya majingina annabi
Girmama ka girma ya da dalilin da Allah zai ce.
Allah ya saka da alkhairi. A wannan malamin sahabbai kenan. Bayan alƙalin yana iya kai safe. Wato duk da yake abin magana ita za a taɓa ido, da sai a dana a salatu baki ɗaya. Domin janabin manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam duk wanda ya ansa za a kamar ana turo mai abin ne. Yanzu dai kowa aka gani ya bada sai da aka miƙe tsaye ko aka nuna mai cewa lokacin yayi.
Eh, sai a cike da shi cikin kujerar.
Abin da na daɗi wannan kasidar da ba da
To ga takalmin nan samu.
Wanda ya kamata insha Allah na so a ce kafin magana ya sanyo wato bayan Allah musamman Wanda muka kankare muke riƙe da ɗariƙar saboda mu Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu. An faɗi kyautar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam da sauran ɗabi'un annabi. A su ma wannan bayan Allah irin ɗabi'un manzon Allah sun kama shi ya sanya kaga ana ta ƙara riƙe su. Muna fata Allah ya ƙara mana soyayyar Maulana Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu da Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu anhu, wanda har muna faɗi ko ina cewa abin da ya sa ga Shehu ko ina ake ambatansa, har in ka fita ma wajen ƙasar nan ma za ka san kamar ma ba a cewa komai game da Shehu. To ba komai ba ne, ya riƙe manzon Allah ne, ga soyayyar manzon Allah kuma sai haɗa biyu ga aiki da abin da manzon Allah ya faɗa, wanda shi ne babban ƙalubale a gare mu yanzu. In an ce manzon Allah ya yi kaza, ka yi ƙoƙari ka kamanta, a shi ne abin da ake buƙata. Muna fatan Allah ya ba mu ikon kamantawa a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Insha Allah yanzu akwai maƙala ta ƙarshe wacce kuma za mu saurare ta daga bakin babban malamin mu, babban shehin malami, Sheikh Malam Mustapha Sha Iskawa, wanda zai fasa mana suratul Duha, wanda an sani dai wannan sura wata gagarumar sura ce a cikin Alƙur'ani, wanda Allah ke tuntuna ma annabi cewa ƙarshen wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda, ya Rasulullahi, za mu ci gaba da baka, mu ci gaba da baka har sai ka ce ya isa. Shi kuma manzo Allah da kansa ya ce wallahi in ko haka ne ba zan taɓa yadda ɗaya daga cikin al'ummata ta shiga wuta ba in dai Allah zai bani haka. Yasa wani babban arifi yake faɗa cewa qara'ana fi duha wala sawfa yuna fasarta qulubana zaka ladahu wa hasha ya Rasulullahi tarda wa fina man ya'zubu aw yasa'u. Daga insha Allah za a ci daga bakin Sheikh Malam Mustapha Sha Iskawa. Haka rahmatullah, tafaddal mashkur.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، سلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Babban shehinmu da ke zaune a wannan wuri mai Shi ne abin da ke cikin zuciyan kowa. Kusan wata mafita ce malaman nan suka bayyana, aka ɗauko wanda yake shugaban halitta baki ɗaya sallallahu alaihi wasallama, aka yi fashin baƙi game da kyautansa da taimakonsa da gudunmuwarsa. Sannan kuma aka ja hankali irin yadda ba mu koyi da shi da irin yadda ba mu taimaka ma juna.
Mun ji dai Shek Malam Muntaka ya faɗi baiwar manzon Allah da kyautarsa, wanda ba wai ka ba da ɗanka ko ɗiyarka ba, har manzon Allah ya yi kyauta da Jibril alaihi salatu wasalam, ka san kyautar ta kai kyauta. Kamar yadda wani sha'iri ke ban manzon Allah yake cewa walau lam yakun fi kaffihi ghayra ruhihi la jalibihi falyattaqillaha sa'ili. Wallahi da a ce manzon Allah mai tsira da amincin Allah zai yi kyauta har duk abin hannunsa ya ƙare, babu abin da ke a hannunsa sai ruhin saransa, in ka roƙi manzon Allah ba da ruhin zai baka ruhin. Sai dai kai mai roƙon kawai ka ji tsoron Allah, amma da ana ba da ruhi manzon Allah bai baka ran sare. To malamai sun yi maganganu daban-daban, kuma muna fatan Allah ya saka ma waɗannan malamai namu da dukkan alkhairi. Abinda muka ji bakin su kuma Allah madaukakin sarki ya ba mu ikon ɗabbaka shi mu yi amfani da shi. Sannan yan uwa, kamar yadda aka gani a kati ya rubuta ba a tashi ƙarfe 10:30 ne, to kuma ga 10:30 ta yi, wanda na so a ce kawai mu yi ma waɗannan shehunanmu da malamanmu godiya a yi addu'a a tashi, amma an ce sai na ce wani abu ko da ‘yan mintoci ne. To a yi haƙuri, a zan ɗan ci minti 5, kuma muna fatan Allah zai mana afuwa, ‘yan uwa ma za su yi mana afuwa ga abin da aka rubuta a kati. Kuma aka bani wata irin sura wadda gaskiya ina jin kunyan gaban Shek Malam Muntaka, wanda yake mai tafsiri ne kuma a cikin local government din Malam Muntaka, tafsirin wai suratul Duha Batagarawa local government, ga Malam Muntaka zaune an dora min aiki. Wani abu ne mai wahala. A cikin Batagarawa local government a cewa in yi tafsirin suratul Duha gaban Malam Muntaka ba ƙaramin aiki aka dora min ba. Sai dai kawai ina fatan malam zan zame mai dan TP ya duba ni ya bani maki in na gama. Ina fata ga masu saurare su taya na addu'a Allah sa ni ka ai 0 over 0. A kamar da aka sani yan uwa, suratul Duha sura ce wadda take Makkiya, Allah madaukakin sarki ya saukar da ita a Makka. Surorin Alƙur'ani dama guda biyu ne, ko dai sura ta zama Makkiya ko sura ta zama madaniya. Idan kuma sura ta sauka akan hanya, wana dibawa ina ne tafi kusa, in tafi kusa da Makka ta zama ‘yar Makka, in ta zama kusa da Madina ta zama ‘yar Madina. Haka ƙa'idan Alƙur'ani take. Suratul Duha sura ce ‘yar Makka, magana mai tsira da amincin Allah yana Makka ka saukar da ita. Wannan sura wata sura ce mai ban al'ajabi, mai ban mamaki. A cikin wannan sura, Ubangiji Madaukin Sarki bai magana da kowa ba, bai maganan komai ba sai manzon Allah. A cikin suratul Duha ba wanda isa yi magana da shi, babu maganar kowa a cikin wannan sura. Malamai masu tafsiri sun yi maganganu daban-daban menene dalilin saukar da wannan sura, domin kowace aya kowace sura tana da abin da ake ce mishi sababin nuzul, dalilin sauka. To maganar farko dai ita ce wanda Imam Bukhari da Muslim da Abi Shaiba suka rawaita cewa Maki sallallahu ta'ala alaihi wasallama ya yi rashin lafiya wasu ‘yan kwanaki. Jibrilu alaihi salatu wassalam a cikin wannan kwanuka na rashin lafiyar manzon Allah bai sauko ba, bai zo mashi ba. Sai wasu daga cikin mutane suka riƙa cewa ai Jibril alaihi salatu wassalam ya yi ban kwana da shi ya ƙyale shi. Wannan hadisin da abu a Imam Bukhari da Muslim suka rawaita kenan. Imam Hakim Allah ya daɗa masa yarda shi ma ya ruwaici makamancin wannan, yake cewa lokacin da Manzon mai tsira da amincin Allah Jibril ya rabu da saukowa a wurin shi, akwai matan Abu Lahab da ake ce mata Ummu Jamil, take cewa ai abokin Muhammadin ma ya yi ban kwana da shi ya ƙyale shi ya bar sauka yanzu. Haka Imamu Tabarani Allah ya daɗa masa yarda shi ma ya rawaici makamancin wannan, wanda yake cewa akwai wata mata da ake ce mata Khawla, tana daga cikin masu yin hidima gidan Manzon sallallahu alaihi wasallam. Take cewa wata rana ina zaune na ga wani ɗan kwikwiyo, ma'ana ɗan ɗan kare, ya shigo gidan ma'aiki mai tsira da amincin Allah, amma ba shi da lafiya. Da ya shigo cikin ɗakin sai ya samu wani gefe cikin ɗakin sai ya kwanta, yana nan sai ya mutu a cikin ɗakin.
Malam ya tsira da amincin Allah ya ɗauki kwanaki Jibril alaihi salatu wassalamu bai shigo ba, bai zo ba. Sai yake tambayar Khawlatu, me ke faruwa ne a cikin gidan nan? Sai take cewa ya Rasulullahi, akwai wani ɗan kwikwiyo ana ce mai Jarir a kalmar Larabci. Take cewa ya shigo a cikin gidan nan amma ya mutu a cikin wannan ɗakin. Sai magana mai tsira da amincin Allah yake ce ma Khawlatu fiddashi. Khawlatu take cewa na fitar da shi na sanya shi a bolar bayan gidanmu. Bayan wannan ɗan lokaci kaɗan sai Jibril ya sauko. Da Jibril ya sauko sai yake cewa ya Rasulullahi, ai mu ba ma shiga gidan da ke da kare ko kuma wata sura. Bayan ya faɗi wannan sai magana yake cewa ya Jibrilu, wallahi na yi begen ganin ka. Sai Jibril ke cewa ya Rasulullahi, wallahi na fi ka begen in ganka, dan dai ni ina bawa ne sai an ce in zo nake so ba. Amma baicin umarni da ake bani da tuni na zo. Wannan Imamu Hakim ya rawaito wannan hadisi, wanda Ibn Hajar al-Asqalani yake cewa wannan hadisin hadisi ne wanda ya shahara, amma ba hadisi ba ne na dalilin saukan suratul Duha. Har ma yake cewa hadisi mafi inganci a dalilin saukar suratul Duha shine abin da waccan Ummu Jamil ta faɗa. Har yake cewa ita ma Sayyidatina Khadija, Allah ya daɗa mata yarda, ta yi irin wannan maganan cewa Jibril ya ban sauka kuma shi kenan ya ƙere ka ya Rasulullah. Sai Ibn Hajar al-Asqalani yake cewa ita Sayyidatina Khadija ta faɗi wannan maganan ne tawajju'an, ma'anan tawajju'an tana mai damuwa cewa kuma me ya faru Jibril ya ban sauka. Amma Ummu Jamil ta faɗi irin wannan maganan ne ta kuma shamatatan, domin dariyan ta, domin jin daɗi. To malamai dai sun yi magana sama da guda takwas zuwa tara kan dalilin saukan suratul Duha. Waɗannan maganganun guda uku su ne suka fi inganci. Suratul Duha malaman tafsiri sun kasa ta kashi huɗu. Kashi na farko ana ce mashi alƙasam. Ayoyi biyu na suratul Duha rantsuwa ce. Ayoyi aya ta uku da ta huɗu da ta biyar ita ce jawabin rantsuwar. Abin da ke ce mashi jawabin rantsuwa, kamar ce billahi allazi la ilaha illa huwa, ban yin abu kaza. Wannan billahi allazi din ita ce rantsuwa. Ban yin abu kaza ko kuma ba haka abu yake ba, shi ake ce mashi jawabul qasam. To suratul Duha ayoyinta guda biyu na farko rantsuwa ce. Aya ta uku da ta huɗu da ta biyar jawabin rantsuwa ne. Me yasa Allah ya yi wannan rantsuwar? Aya ta shida da ta bakwai da ta takwas ita kuma lallashin manzon Allah ne. Aya ta tara da ta 10 da ta 11 nishaɗi ne da umarni da aka yi da manzon Allah. Aka tunatar da manzon Allah wata irin ni'ima da aka yi mai, mana lallashi ne na biyu. Kai ma mutum wani abu bai ji daɗi ba misali, ka lallashe shi, bayan ka lallashe shi kar ku sai ka ba shi labarin da ka tabbatar da ya riƙa dariya ba damuwa cikin zuciyar shi. To baki ta suratul Duha haka take. Farko dai Ubangiji madaukakin sarki damarsa ce ya rantse da duk abin da ya ga dama, amma shi bai yadda a rantse da kowa ba da komai sai shi. Sallah madaukakin sarki rantsuwa da wadduha, ma'ana Ubangiji ya yi rantsuwa da lokacin hantsi, kuma Ubangiji ya yi rantsuwa da wallaili idza saja, dare idan ya duhunta. To a gurguje dai yan uwa, malamai sun ce me yasa Ubangiji madaukakin sarki a wannan suran bai yi rantsuwa da rana ba baki ɗayanta, sai ya rantsuwa da wata sa'a ɗaya? Amma lokacin da aka zo a dare, sai Ubangiji ya rantsuwa da daren baki ɗaya, domin ya nuna ma shi wannan wadduha to ita ce sifar manzon Allah. Wallahi kuma sifar sauran dukkan annabawa ce. In ka ɗauki hasken manzon Allah ka haɗa da hasken annabawa, to hasken su ya zama wallahi, shine wadduha. Sannan yadda ya ɗauki dare awa 12 ya rantse da shi, amma ya ɗauki awa ɗaya ta rana ya rantse da ita, take nuna ma darajar manzon Allah ƙwara ɗaya ta mamaye darajar dukkan manzannin da annabawa.
Haka wasu malaman tafsiri suka faɗa, ina fatan malam zai mun afuwa. Bayan waɗannan ayoyi guda biyu, a yi haƙuri muna tafiya gurguje saboda lokaci. Me yasa Ubangiji ya wannan rantsuwa? Domin Ubangiji ya raddi akan abin da waɗancan mutanen ke faɗa. Ubangiji yake cewa ma wadda aka rabbuka wa ma qala. Ya Rasulullahi, Ubangiji bai yi ban kwana da kai ba, kuma bai kiyayya, bai gaba da kai ba, bai ƙi ka ba ya Rasulullah. Ma wadda aka rabbuka, Ubangiji bai yi ban kwana da kai ba, wa ma qala, kuma bai kiyayya da kai ba, bai gaba da kai ba, bakin kai ba ne ya sanya Jibril alaihi salatu wassalam ya zo ba. Ubangiji ya kora wannan maganar da waɗannan Qurayshawan ke faɗa game da manzon Allah. Bayan nan aya ta 4 take cewa ya Rasulullahi walal akhiratu khairul laka min al-ula. Ai irin tanadin da Ubangiji ya yi ma lahira ya Rasulullahi shi ya fiye ma da dukkan abin da ba a baka a nan duniya. Wani abin da Ubangiji madaukin sarki manzon Allah tanadin sa kaɗan daga ciki shine wasila da Allah madaukin sarki zai ba manzon Allah, fadila da Allah madaukin sarki zai bashi, shafa'atul uzma da Allah zai bashi, liwa'ul hamd da Allah madaukin sarki zai bashi, maqamal Mahmud da Allah madaukin sarki zai bashi. Shine kaɗan daga cikin abin da aka yi manzon Allah tanadin sa. Bayan alkausara, bayan wal akhiratu khairul laka min al-ula wala sawfa yutika rabbuka fatarda. Ya Rasulullahi, da sanu Ubangiji zai baka har ka yadda, zai ci gaba da baka abin da kake so har ka yadda. Anan malamai sun yi maganganu har kala tara, menene ba a ba manzon Allah har manzon Allah ya ce ya Allah madaukakin sarki ya ishe shi. A gurguje bari mu ɗau guda uku ko huɗu. Magana da farko suka ce abin da Allah madaukakin sarki bai ba manzon Allah shine manzon Allah mai tsira da amincin Allah ya zama al-insanul kamil. Duk duniya ba insanul kamil. Allah madaukakin sarki ya cika halittar manzon Allah, ya cika halayyarsa. Duk girman mutum, duk irin kirkinsa, in ka sufanta shi kai bai shi da wata ɗabi'a mai kyau, sai ka ga wata wadda dama a ce ba shi ke banda manzon Allah. Sannan ɗabi'ar ma mai kyan ‘yan mai za a yi, amma manzon Allah mai jira da miji Allah an cika masa haƙurinsa bai da na biyu, an cika masa kyautarsa bai da na biyu, an cika masa sadaukantakarsa bai da na biyu. Duk wasu makarimul akhlaq to maballa bai da gehe, an ba shi har ya ishe shi, har ya yarda da abin da aka ba shi a wajen halaye kenan. Sannan an ba shi duk abin da yake so a wurin halitta. Ana cewa dukkan mutum ka ƙura masa ido sai ka ga munin shi, banda manzon Allah. Allah madaukakin sarki ya halicci manzon Allah kamar shi ya kai hoton shi a wurin Allah ya ce Allah a yi haka. Duk abin da ake kage na kyau Allah ya cika shi wurin manzon Allah. Babu wanda ya san munin ɗan adam namiji da kuma kyansa sai mata. Amma sai tana Aisha wata nan maballa da jira da mutan Allah yana sallan dare, in yi ruku'u ta kalle shi, in ya ɗago ta kalle shi, in yi sujada ta kalle shi, in ya duka ta kalle shi. Har ta ɗauki baitin da Hassani yake mashi take cewa ya Rasulullahi kulikta kamata sha'u, ka ce kai kai kanka ko kuma ka kai ka kai hotonka ayi kai da kake so. Wasu malamai suka ce wannan shine ma'anan wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda. Wasu malamai suka ce ba shi ba ne, abin da yake shine iqla'ud din, daga addinin manzon Allah a rinjayar da shi akan kowane addini. Wallazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi liyuzhirahu ala ad-din kulli. Wasu malamai suka ce shine wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda. Wasu malamai suka ce ma'anan wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda, wani gida ne Ubangiji madaukakin sarki ya tanadin sa guda 1000 iri ɗaya a wurin manzon Allah. Gida ne ɗaya ɗaya har guda 1000. Kuma Ubangiji ya halicci wannan gidan da farin lu'u-lu'u, ƙasansa kuma an yi ta ne da almiski. Wasu ka ce wannan shine ma'anan wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda. To magana dai mafi inganci a cikin maganganun da malamai suka yi ita ce ash-shafa'atul uzma, ceto wanda ba a ba manzon Allah mai tsira da amincin Allah Da Ubangiji madaukakin sarki ya faɗi wannan, ya faɗa manzon Allah, zan baka, zan baka ya Rasulullah, ya sai ka ci ya ishe ka, ka yarda. Sai manzon Allah yake cewa idan la arda wa wahidin min ummati fin nar. Wallahi in dai Ubangiji zai ban, zai ban har sai na ci ya ishe ni, to ba ran da ban ce ma Allah ya ishe ni in akwai ɗaya daga cikin al'umma ta wanda ke cikin wuta. Wannan shi ne kaɗan daga cikin wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda. Waɗannan ayoyi guda uku su ne ayoyin attasliya, lallashin manzon Allah game da waccan maganar da aka gaya masa. Bayan wannan aya ta 6 da ta 7 da ta 8 sai suka zo akan tunatar da manzon Allah irin ni'iman da aka yi masa. Ubangiji ce alam yajidka yatiman fa'awa, ya Rasulullahi, Ubangiji bai same ka ba a matsayinka na maraya, fa'awa ya rungumo ka ya haɗa ka da Abu Talib. Haka wasu suka fassara wannan ayar. Magana da tsira da amincin Allah ya tashi ne a matsayinsa na maraya. Kuma tashin manzon Allah maraya daraja ce a wurinsa, rahama ce a wajen mahaifansa. Domin wajibin ɗa ne ya bi mahaifi, wajibin ɗa ne ya bi mahaifiyarsa. Shi kuma manzon mai tsira da amincin Allah tabi'un ne la matbu'un. Shi ake bi bai bin kowa. Idan da mahaifan manzon Allah suna da rai suka riski annabtakar fa da manzantakar fa, wa zai bi wani? Shi zai bi su a matsayin mahaifa ko su za su bi shi a matsayin manzo? Sallah madaukakin sarki ya ɗauke mahaifin tun yana ɗan wata 2, ya ɗauke mahaifiyar tun yana ɗan shekara 4. Banda wannan ma aka ɗauke mashi ba shi da wa, ba shi da ya, bai da ƙane, bai da ƙanwa, domin duk matsala ne. Duka aka ɗauke mashi su, ya zama tilo. Ya je ta raina ka, duk yadda ka sai ta ce ai ƙane na ne. To maballa bai da ita. Ita kuma ƙanwa matsala ce ta ɗora ma ɗawainiya. To babu ita. Bai da wa, shi ma wa duk yadda kake da girma a gida sai ce ai ƙanan mu ne. To maballa bai da shi. Shi kuma ƙane ya raina wa, duk yadda ka girma sai ce ai gidan mu ɗaya da shi. To maballa shi ma bai da shi. Sai kai shi wa waje da kai yatiman. Wasu malamai suka ce wannan yatiman ba na maraya ake nufi ba. Ana nihin maballa mai tsira da amincin Allah an famar da shi ya sha bamban a cikin Ƙuraishawa, shi kaɗai ne ya sha bamban da su a wajen girma, ya sha bamban da su a wajen halitta. Shi za ka ce mashi yatiman, ma'ana wanda babu irin shi, durratul yatima. Fa'awa Allah maɗaukakin sarki ya haɗa shi da Abu Ɗalib, domin Abu Ɗalib ya ɗosano wani abu a wurin shi. Da ya ɗosano sai aka ɗosana shi a wajen ɗan shi sai dina Aliyu, Allah ƙara masa yarda. Wa wajadaka dalan, to nan aikin yake. Malamai tafsiri suna cewa wurin fassara wa wajadaka dalan takunu dalan, wajen fassara wa wajadaka dalan to kai kuma sai ka zama dalan ɗin. Nan ne duk wanda bai darje bai darje. Nan ake bambance mufassiru da kuma wanda ba mufassiru ba. Nan ake bambance wanda ma ya iya magana da wanda bai iya magana ba. Nan ake bambance wanda ya iya karatu da wanda bai fahimci karatu ba. Domin ita kalmar dalu in za ka yi mata fassara ɗaya to ka zama dalu ɗin nan take. Domin akwai wawaje zaka dalan fada, akwai kuma ma dalla sahibukum wa ma gawa. Wane ne wanda ba Qur'anin ba? Wacce Allah ko na taɓa ta ne. Manur injin ɗin ya mutu ko?
Nan gidan shi za mu je.
Na tsallake shi a kara kallon. A tsallake ta zan zala. A yanke ta zan zala. A da an kawo lafi gaba zan yi. Za a yi ban kwana.
La ilaha illallah, Allah la ilaha illallah. Allah Allah la ilaha illallah, Allah la ilaha illallah. Allah Allah la ilaha illallah, Allah. Allah Allah la ilaha illallah, Allah. Allah Allah la ilaha illallah, Allah. Allah Allah la ilaha illallah, Allah la ilaha illallah. Allah Allah la ilaha illallah, Allah. Allah Allah la ilaha illallah, Allah. Allah Allah la ilaha illallah, Allah. Allah Allah la ilaha illallah, Allah la ilaha illallah. Allah Allah la ilaha illallah, Allah la ilaha illallah. Allah Allah la ilaha illallah, Allah la ilaha illallah. Allah la ilaha illallah, Allah la ilaha
A shi ma Nura. Gama gyara su. Malam da 50 ta
Allah, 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 Allah. A ‘yan uwa, da Allah muna neman afuwa game da wannan suratul duha da muka fara, kuma ga ya mun yi aya 7 kuma lokaci ya tafi, bayan ma dama na shiga lokacin al'umma ga kuma miftahul maulud da sauransu. Lallai ina ban haƙuri cewa a biyu da bashi inda rai shekara mai zuwa ba mu tashi wa waje daga dalan fahada. To bari mu ci gaba da wanda daga baya ne mu gama da wannan ayan, sai mu bari shekara mai ba mu tashi wa waje daga aila insha Allah. Wa waje daga dalan ɗin nan, malamai suke cewa tana da ma'anoni daban-daban, sai ka san ma'anan dalu kannan ma za ka iya fassara wannan wadda Ubangiji ya faɗa a janibin manzon Allah. Na farko dai malaman farko suka ce ma'anan wa wajen ka dalan, Ubangiji ya same ka khaliyan an shari'a, ma'ana ba ka da wata shari'an da aka kallafa ma ya Rasulullah. Fahada, sai Allah ya baka shari'an kamar yadda yake cewa kuma ja'alnaka ala shari'atin min al-amri fattabi'ha. Shine ma'anan da malamai na farko, maganan farko da malamai suka faɗa. Ubangiji ya same ka baka da shari'a ya Rasulullah, ba a ce ka yi ba, ba a ce ka bari ba, a ce ka ya malu ba. Sai da ka saukan ma da ya ayyuhar rasul balligh ma unzila ilayka min rabbik wa illa taf'al fa ma ballaghta risalata. Wasu malamai suka ce ma'anan wa wajadaka dalan, Ubangiji madaukakin sarki ya same ka cikin mutanen da suka durmiya da bata. Fa'ada bika aqwaman, Ubangiji ya shiryar da wasu mutanen da kai, ya shiryar da mutanen nan da kai. Ya same ka cikin mutanen da ba san komai ba, sai Allah madaukakin sarki ya shiryar da waɗannan mutanen da kai. Wasu malaman suna fassara shi wa wajadaka, Ubangiji madaukakin sarki ya saman da kai, fahada bika balan, ya shiryar da ɓatacce da kai ya Rasulullah. Wasu malaman suka ce wa wajadaka balan, Ubangiji ya saman da kai baka san inda baka yi hijira ba, fahada, Ubangiji ya ce ma je ka Madina kai hijira. Wasu malamai suka ce wa wajadaka balan, Ubangiji ya same ka kana mai neman alƙibla inda zaka riƙa sallah, fahada, Ubangiji ya shiryar da kai cewa qad nara taqalluba wajhika fis sama falanuwallannaka qiblatan tardaha. Malamai da yawa suka fassara wannan cewa zalu ɗin nan
Ba ta ɓata ba ce in ka fassara ta da cewa ta ɓata ce irin wadda ke cikin Fatiha, ko kuma ta ɓata ce irin wadda Annabi Ibrahim ke ma mahaifansa magana a wannan lokacin, la kunanna min ad-dallina, to kai a nan take ka zama zalimin, kai ne ɓataccen. Domin duk annabin Allah baya da ɓata kafin annabta. Dama dukkan annabin Allah mahafuzi ne kafin annabta, ma'asumi ne bayan an bashi annabta. Wasu malama suka ce a'a, ai shi annabin Allah ba ma manzon Allah ba, dukkan annabi ma'asumi ne da an haife shi tun kafin a bashi annabta. Hikiman kada mutanensa su yi mai gori, ka hana muka ba, ai da kai kayi, da kai kayi, yanzu ne zan ya baka hana mu. Kamar yin yadda aka yi ma Annabi Musa gori, alam nurabbika fina waliyan wa labista fina min umrika sinina wa fa'alta fa'alataka allati fa'alta wa anta min al-kafirina. Haka Fir'auna ya masa gori. Malamai sun fassara wannan dalu da magana mai faɗi, kuma nan mai imani ke riƙe imaninsa, nan wannan imanin sake girgidi zai yi da girgidewa. Domin da ka sifanta baban Allah mai tsira da mitin Allah da ɓata, to ka bar musulunci. Me yasa ya bar musulunci? Ubangiji ya ce ma dalla sahibukum, abokin kuɗin nan bai taɓa ɓata ba, wa magawa kuma bai taɓa halaka ba. To da ka jingina ɓata ga manzo Allah mai tsira da mitin Allah, to kuma musulunci ka jefar da shi bayan baya. Dan uwa, insha Allah ta'ala a yi haƙuri daga wayar da daga balan shekara mai zuwa in dai dare ko babu rai, in Allah ya da wasu za su yi, za mu tashi insha Allah ta'ala mu karkara wannan suratul duha, mu je fa ammal yatima fala taqhar, mu ji alaƙan fa ammal yatima da wawadarka ya alam yajidka yatiman, mu ji alaƙan wa amma sa'ila da kuma wa wajadaka a'ilan, me alaƙan su? Domin baki ɗaya ayar wannan suran ba magana wani a ciki. Insha Allah ta'ala a ba mu cika wannan alƙawari in dai da rai, in kuma babu rai wani zai cika insha Allah ta'ala. Abinda muka faɗa daidai Allah shi ba mu ladan, kuskuren da muka yi kuma Allah shi ya kai mana. Da ƙarshe muna matuƙar godiya ga shugaba na wannan taro wanda ya tara wannan taro, Allah ya saka masa alkhairi. A mahaifinsa da ya riga mu gidan gaskiya, Allah madaukakin sarki ya masa rahama. Wannan mahaifiya tasa wadda ta yi fama da rashin lafiya, muna fatan Allah ya daɗa mata lafiya a farman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah ya ba ta cikakken lafiya. Dukkan marasa lafiyar mu gida da asibiti Allah ya ba su lafiya. Dukkan waɗanda suka halarci wannan wuri muna tawassuli da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, muna tawassuli da wannan zama, bukatun mu na alkhairi baki da Allah shi biya mana, matsalolin da muke fama da su Allah madaukakin sarki shi yayi mana. Duk da alhamdulillah mun samu bishara daga babban shehin mu cewa in Allah ya yarda kila nan kwana ɗaya biyu matsala ta ƙare, da watan Rabiul Awwal ya shigo to magana ta ƙare. Muna fatan Allah ya wadata mu ya kwaranye mana wannan musifa da muke fama da ita, matsalolin tsaro ma Allah shi yayi mana. Dukkan mauludukan da za mu yi dukkan su baki da Allah sanya mu yi su lafiya mu gama lafiya, alfarman ma'aiki sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Allah ya saka mu kowa da alkhairi, Allah ya mai da kowa gidansa lafiya, Allah shi maimaita mana, Allah ya shirya mana zuri'a, Allah ya mana sutura da'ima, Allah ya mana arziki da'imi, Allah ya raba mu da talauci alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.